Shu'umin Namiji, littafi na 37. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 37. A littafin da ya gabata, littafi na 36, mun dakata ne daidai inda murmushi mai sauti shi ma ya kana ya girgiza kansa, wai shi Zara za ta yi wa wayo? Kwanciya yi a cikin bathtub ɗin, sosai yake jin daɗin ruwan wankan da ta haɗa masa, ga ɗumi ga kuma ƙamshi mai daɗi. Hankali gajiyar ta soma warwarewa. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Tana kammala girkin ta zuba a cikin manyan food flask haɗe da jere su a cikin basket masu hannu. Sosai take jin gajiya a jikinta, amma ya za ta yi tunda ita ta sanya wa kanta. Duka kwanukan da ta yi aiki da su ne sai da ta kwashe su tas, kana ta gyara kicin ɗin nata. Lokaci ɗaya komai na kicin ɗin ya dawo tsaf da shi. Tana shigowa a cikin ɗakin bata ko kalli inda yake ba, da sauri ta faɗa cikin bathroom. San ma bata so ma ya ganta haka, wujiga wujiga da ita, duk ƙamshin kayan girki take. Ruwan ɗumi ta tara ta yi wankanta, take ita ma ta ji rabin gajiyar tata ya kama gabansa. Tawul ta ɗaura a jikinta haɗe da buɗe ƙofar bathroom ɗin ta fito. Tsayawa ta yi tana kallon sa, tsaye yake a gaban dressing mirror, ya yi matuƙar kyau cikin sky blue ɗin shadda da ke jikinsa. Agogo yake ƙoƙarin ɗaurawa tsintsiyar hannunsa yayin da tulin gashin kansa ke ta fafatakin ƙalli da ƙamshi. Da alama dai ya sha gyara da man gashi na musamman. A kan fuskarta kuwa ƙawataccen murmushi ne ta yi. Kana shi kuma akan fuskarsa sajensa ne ya samu waje ya kwanta lub akan kuncinsa. Wallahi duk wanda ya ce da Dr. Sadiq bai haɗu ba to ya yi ƙarya. Zara ta faɗi haka a cikin zuciyarta. Dawo da kallon sa ya gare ta, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Sannu da fitowa ko hajiyar wayo." Ita ma murmushi ta yi masa haɗe da takowa zuwa gare shi. Haka nan ta tsinci kanta da matuƙar son rungumansa. Lokaci ɗaya ta faɗa jikinsa haɗe da ɗaura kanta akan ƙirjinsa. Shi ma dama nema yake sosai, ya matse ta cikin jikinsa tare da sanya hannuwansa akan bayanta yana shafawa a hankali a hankali. Lumshe idanuwansu suka yi su duka suna masu saukar ajiyar zuciya. "Ka yi haƙuri sosai, Hubbi," Zara ta faɗa cikin murya mai sanyi. "Na gode, my princess," ya ba ta amsa, yana mai faɗaɗa murmushin da yake kan fuskarsa. Yana son Zara har cikin ɓargonsa, sosai yake mata so. Ko kaɗan baya fata Allah ya nuna masa ranar da zai ɓata mata. Alƙawari ya ɗaukar wa kansa cewa insha Allah ba zai taɓa wulaƙanta Zara ba. Ko da komai ita ɗin farin cikinsa ce. Sannan kuma tana da wani irin girma na musamman a cikin idanuwansa. Ita ce mace ta farko da ya fara sani a cikin rayuwarsa, ita ce mace da ta fara jiyar da shi wani daɗi wanda bai taɓa samu, bai ma taɓa sanin akwai irin shi a cikin wannan duniyar tamu ba. Zara ta shayar da shi zuma, zumanta wanda ɗanɗanonsa ke da wahalan mantawa. Duk da cewa bai same ta a matsayin cikakkiyar budurwa ba, amma haƙiƙa tana da wani matsayi na musamman a gare shi. "Hubbi," ta kira sunansa cikin wani irin cool voice. Princess ɗina, ya aka yi ne?" Ya yi magana yana mai duban fuskarta. Murmushin da ke ƙara mata kyau a koda yaushe idan ta yi shi ta sakar masa haɗe da zare jikinta daga nashi. Body lotion ɗin ta jawo ta soma shafawa ba tare da ta ce da shi komai ba. "Na lura tun da na ce miki yau za mu fita kike ta wani ɓare-ɓare, ko dai ma na ce na fasa ne tun da dai na ga sai murna kike da fitar tamu." Ya faɗi haka yana mai jingine kansa da bango, alamar dai nazari akan fitan nasu. Da sauri ta juyo ta kalle shi. "Dan Allah Hubbi, kar ka ce ka fasa, ka ga fa har fa na kammala abinci." Ta faɗi haka a shagwaɓe. Murmushi ya haɗe da cewa, "Ci gaba da abin da kike yi, wasa nake miki." Murmushin jin daɗi ta yi haɗe da ɗaukan fauda ta soma shafawa akan fuskarta. Ba ta yi wani kwalliya sosai ba, jan baki da kwalli kawai ta saka, sai kuma mascara wanda saka shi ya zama mata sabo. Da zaran ta goga akan eyelashes ɗinta shi kenan, sai kaga kamar ma eyelashes kanta ta sanya, sosai kuma ta yi kyau. Wata haɗaɗɗiyar abaya gown wanda aka sanya mata a cikin kayan aure ta ciro ta sanya, sosai rigar ya amshi jikinta. Dan madaidaicin voile ɗin rigar ta yane kanta zuwa wuyanta, wani flat shoe mai igiyoyi ta zura a kafafuwanta, kana ta fice zuwa falo, domin dama tuni Dr. Sadiq ya jima ma da fita yana jiranta. Yana ganin ta ya lumshe idanuwansa yayin da murmushi ya faɗaɗa kan fuskarsa, cike da zolaya ya ce, "Baƙuwa muka yi ne? Sannunki da zuwa. Dan ƙara so ki zauna a nan, kin ji? Yauwa, bara maraba dai, maraba da ƙarasowa." Ya ƙare magana yana mai yi mata nuni da gefensa alamar wai ta zo ta zauna baƙuwa. Dariya ne ya kama Zara, tsayawa ta yi a gaban Sadi da ɗan yi masa fari da idanuwa. "Ya dai malam? Ko ka kyasa ne?" Ta ƙare magana tana mai kama ƙugunta da duka hannayenta. "Sosai ma kuwa, gaskiya kin yi mini.
Minti 2 please, dan Allah in ba damuwa. Ya faɗa yana mai kashe mata idanuwansa ɗaya haɗe da ɗage giransa sama. Dariya suka saka su dukkansu su biyun haɗe da miƙa masa hannuwa suka tafa. Riƙe da hannun juna suka nufi dining area. Plate ta ɗauka ta zuba musu shinkafa mai kyau, ai couscous. Fried couscous da kuma sausage egg. Wani plate ɗin ta kuma ɗauka ta zuba musu pepper soup. Take gurin ya gauraye da ƙamshi. Harshensa ya sanya ya lashe leɓɓansa haɗe da ɗan lumshe idanuwansa alamar ya ji daɗi. Baby, abincin nan fa zai yi daɗi, tun kafin ma na ci har na ji ma taste ɗinsa ma a cikin bakina. Dariya kawai ta yi haɗe da turo masa plate ɗin abincin a gabansa, zama ta akan cinyarsa da hannunta take iban abincin tana kaiwa bakinta. Tana kaiwa bakinsa ta kai nata. Idan ta sa mai abinci a baki sai shi ma ya tsotse mata hannu kaf kafin nan yake sakewa. Ita da kanta ta ci gaba da ciyar da shi, kana ita ma ta ci. Suna kammalawa ta tattara komai da ke wajen ta kai kicin. Fitowa ta daga cikin kicin ɗin, hannunta ɗauke da basket guda biyu. Aje basket ɗin ta yi akan dining table, kallonta ta mayar kansa. Ya kamata mu je ko? Kaga dare fa yana ta ƙara yi. Wayarsa da ke riƙe a hannunsa ya je ya jefa a cikin aljihu haɗe da ɗaukan duka basket ɗin ya nufi hanyar fita daga cikin falon. Da sauri ta wuce cikin ɗaki ta ɗauko handbag ɗinta, kana ta rufa masa baya. Sai da suka hau titi kafin nan ya dawo da kallonsa gare ta. Ina za mu fara zuwa? Gidan Hajiya ko kuma gidan Inna? Ya tambaye ta. Mu fara zuwa gidan Hajiya, ina ga zai fi ko? Ta faɗa tana kallonsa. Kansa ya jinjina kana ya ci gaba da tuƙa motar. Yana danna hon mai gadi ya wangale masa makekin gate ɗin gidan nasu. Tura hancin motar ta saye zuwa cikin gidan nasu. Tana fitowa cikin motar ta ɗauki ɗaya daga cikin basket ɗin ta riƙe a hannunta. Hannunsa ya miƙa alamar ta bashi basket ɗin ya ɗaukar mata. Waro manya-manyan idanuwanta ta yi haɗe da cewa, ka rufa min asiri ka bar ni na ɗauki basket ɗin nan. Salon ma na baka Hajiya ta ganka ta ce na mallake mata ɗa. Dariya maganar ta bashi. Ko Hajiya bata ce ba, ai dama kin mallake ni. Kin riga da kin gama mallake ni ni kan. Ya faɗi haka yana dariya. Dariya kawai ita ma ta yi, amma bata yadda ba. Bata bashi ba duk yadda ya so da karɓa ɗin. Yana gaba tana biye da shi a baya, haka suka nufi ƙofar da za ta sada su da falon hajiyarsa. Da sallama ɗauke a bakin su suka shiga cikin falon. Huwaila mai aikin hajiya da ke zaune a ƙasa tana kallo. Ita ce ta amsa musu sallaman nasu cike da ladabi ta shiga gaida su. Dr. Sadiq ya amsa haɗe da tambayar ta ina hajiyarsa. Tana sama, Huwaila ta bashi amsa. Je ki ce mata mun zo. Ya faɗi haka yana mai zama a kusa da Zara. Da sauri Huwaila ta haura sama don cika umarnin ɗan hajiya. Kallonsa ta yi haɗe da ƙoƙarin matsawa daga kusa da shi, hannu ya sa ya danne mata cinya. Ina kuma zaki? A falon hajiya fa muke. Idan ta fito ta gan mu haka gaskiya zan ji kunya. Ta faɗi haka tana mai ƙoƙarin zame hannuwansa akan cinyarta. Ɗaura kansa yayi akan kafaɗanta haɗe da sanya hannuwansa ya rungumo ta. Mamaki gaba ɗaya ya kashe Zara. Da sauri ta soma ƙoƙarin ƙwace jikinta amma ta kasa. Me? Me doctor yake haka ne wai? Ta tambaye kanta. Please dan Allah ka sake ni, a gidan Hajiya fa muke, ta faɗi maganar a ɗan tsorace. Ta buɗe baki za ta sake yin magana kenan. Hajiya da ke tsaye tana kallon su ta ɗan yi gyaran murya. Da sauri Zara ta soma zamewa daga kan kujera ta zube a ƙasan sofa tare da sanya gefen mayafinta ta rufe fuskarta. Wani irin matsananciyar kunya ne ya kama ta, shikenan doctor ya ja mata jin kunya. Fuska ɗauke da murmushi Hajiya ta ƙaraso cikin falon haɗe da zama akan kujera cikin yanayi na ɗan jin kunyan Dr. Sadiq ya gaida ta. Fuska a sake ta amsa masa tana mai bin shi da kallon ƙauna irin wanda ke tsakanin uwa da ɗanta. Sosai ta ji daɗin ganinsa a haka da ta yi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fuskanci cewa yana cikin farin ciki da kuma jin daɗi. Hakan ko ba kaɗan ya faranta ran mahaifiyarsa ba. Cikin sassanyar murya Zara ta gaida ta tana mai sake sunna kanta ƙasa. Babu wata alama ta tsana ko ta tsangwama Hajiya ta amsa gaisuwar Zara haɗe da cewa tashi ki zauna a kusa da mijinki kin ji? Kunyan Hajiya ne ya sake kama ta, hakan da ta ce mata ya tabbatar mata cewa duk ta ga abin da suka yi kenan. Murmushi Hajiya ta yi haɗe da cewa ki daina jin kunyata, ni kamar uwa nake a gare ki, tashi daga ƙasa kin ji? Wani irin daɗin kalaman Hajiya Zara ta ji, jikinta a sanye ta zauna akan kujera da Dr. Sadiq ɗin ke zaune. Sai dai fa bata yadda sun yi gab da juna ba. Lokaci guda Hajiya ta saka aka cika musu gabansu da kayan ciye-ciye shaye-shaye. Daɗi ne ya shiga ɗawainiya da Dr. Sadiq bai taɓa tunanin Hajiyarsa za ta nuna wa Zara ƙauna kamar haka ba, musamman ma idan ya yi la'akari da cewa ba a san ta aka yi auren ba. Ba san auren shi da ita take ba kwata-kwata, amma hakika ya ji daɗin kulawa da ya ga Hajiyarsa ta nuna wa Zara. Basket ɗin da suka shigo da shi ya ɗauka ya kai har gaban Hajiya, zama ya kusa da ita haɗe da yin ƙasa da muryarsa da kuma murmushi. Hajiya ta, Abinci fa surukar taki ta yi miki mai daɗin gaske. Ya faɗi haka yana mai buɗe coolers ɗin da abincin ke ciki. Murmushin jin daɗi Hajiya ta yi haɗe da kallon Zara cike da jin daɗi ta ce, "To matar likita, har da sanya kanki a wahala kai, amma kan Allah ya albarka, na gode sosai." Wani irin daɗi Zara ta ji lokaci ɗaya, girma da kuma kiman Hajiya ya ƙaru a cikin idanuwanta, ta ji ta ninnin kumatan tana son ta 100 bisa miliyan. Shi kansa likita ya ji daɗi mara misaltuwa, kana kallon sa ya maida zuwa fuskan matar tasa. Kana kallon yanayinsu za ka tabbatar da cewa suna cikin farin ciki sosai. Sun ɗan jima a gidan Hajiya kuma sun samu ƙauna daga wajenta sosai tare da kulawa. Ko da suka zo tafiya ma, jaka guda biyu Hajiya ta ba Zara wanda ke ɗauke da kayan shafa da kuma turaruka daɗaɗa. Zara ta yi godiya gare ta sosai, cike da farin ciki suka bar gidan. Bayan sun ɗauki hanyar gidan Inna, Zara ta sauke wata iriyar ajiyar zuciya haɗe da sakin murmushi a karo na barkatai. "Ba zan iya misalta maka irin tarin farin ciki da nake ciki a yau ba. Na ji daɗin samun soyayyar hajiyarka da na yi." Ta faɗi haka cike da nuna jin daɗinta a fili. Murmushi ya yi shi ma haɗe da jingine jikinsa a bayan kujerar mota. Kana yana jin daɗi. "Kin ga kenan ke ma kin ji daɗi, ina gani kuma. Gaskiya na ji daɗi sosai da hajiyata ta gwada miki ƙauna. Dama na san wata rana dole komai zai wuce, saboda na san hajiyata tana son abun da nake so sosai." Murmushi suka yi su dukkaninsu. Fuskar ta ɗauke da mamaki take kallon gidan nasu, wanda ya sha gyara aka kuma rabtaka masa sabon fenti mai ɗaukar idanuwa. "Da gaske nan ne gidanmu?" Ta tambayi Dr. Sadiq. Dariya ne ya kama shi, amma sai kawai da ya matse har da cewa, "Ni ma dai ina kokonto ko dai mun yi ɓatan hanya ne, amma mu shiga mu tambaya ko nan ne." Jiki a sanye ta shiga gaba, shi kuma ya bi ta a baya. Tun daga zauren gidan mamaki ya ƙara tsananta, komai na gidan an gyara shi ya zama tsaf. Da sallama ɗauke a bakinta ta kutsa kanta cikin gida, tabbas gidansu ne, sai dai kuma kowane lungu da saƙo na cikin gidan nasu ya sha fenti. Inna da ke cikin ɗaki tana kallo ta fito sakamakon jin muryar irin kamar ta Zara. Da gudu Zara ta taho ta rungumo Inna, haƙiƙa ta yi kewar Inna duk da ba wani zaman daɗi suka yi da ba, amma dai naka naka ne. Cike da farin ciki nan ta ce, "Zara amarya, sai yau aka leƙo mu kenan." Dariya Zara ta yi haɗe da ziwa Inna nuni da Dr. Sadiq da ke tsaye. "A'a likita, ashe tare kuke? To ku iso ciki." Sosai Zaran ta sha mamakin ganin falon Inna, gaba ɗaya falon an mamaye ƙasansa da tiles, gashi ya sha fenti har da wani ɗan ƙaramin TV plasma ne manne a jikin bangon falon. Lallai su Inna sun samu ƙaton ci gaba, ta faɗi haka a cikin ranta. Inna da kanta ta kawo musu ruwan sha har da ma lemun Fanta. Daɗi ne gaba ɗaya ya cika zuciyar Zara. Bayan Dr. Sadiq sun gaisa da Inna, ya fita ya ba su waje don su tattauna, ya san dole ba za su rasa maganar da za su tattauna su biyun ba. Yana fita Zara kamar an rungumo ta, kamar an zungure ta ce, "Inna, wai waye muku wannan gyaran haka?" Murmushi Inna ta yi haɗe da cewa, "Waye kuwa zai yi wannan gyaran idan ma ba ɗan albarkan mijinki ba? Doctor?" Zara ta tambaya cike da mamaki. "Ƙwarai kuwa shi. Ai ba ma da bakin godiya a gare shi, har fa kuɗi ya ba babbanki ya ƙara a cikin sana'arsa. Mu kan yanzu rayuwar mu kan ta mana daɗi alhamdulillah." Inna ta faɗi haka cike da jin daɗi. Wani irin girmansa ne ya sake shiga cikin idanuwanta, lallai Dr. Sadiq ya cika mutumin kirki. Ko da wasa ko bai taɓa gaya mata cewa ya sa an yi musu gyaran gida ba. Lallai dole za ta yi masa godiya ta musamman. Ko da Zara ta ba Inna delicious ɗin da ta yi mata, sosai ta ji daɗi, dama Inna kura ce wajen cin nama. To ni ta raɓace ta shiga cin pepper chicken ɗin nan da Zara ta kawo mata. Babu ɓata lokaci sai santi take, tana ta zuba santi. Tana cewa wai bata san ma san Zara ita bata san ma san da Zaran ta koyi girki har ma haka ba. Ita dai Zara murmushi kawai take yi wa Inna. Ko da babba ya dawo ya ga Zara, ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Kowa ya ganta ya san alhamdulillah tana cikin jin daɗi. Ko da Zara ta zo tafiya sosai babba ya ƙara yi mata nasiha, ya nusar da ita cewa bin mijinta da ta yi da yi masa ladabi haɗi da haƙuri yana da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar aurenta. Sosai ta ji daɗin nasiharsa, cike da farin ciki suka yi musu sallama. Ba su suka isa gida ba sai ƙarfe 9 na dare. Yana zaune akan gado yana ɗan danna laptop ɗinsa Zara ta shigo cikin ɗakin, sanye take da wata fitananniyar sleeping gown a jikinta. Kallo ɗaya ya mata ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta, sosai ta tafi da duk wani tunaninsa. Murmushinta mai tsada ta sakar masa haɗe da kashe masa idanuwa. Cikin wani irin tafiya ta ƙaraso gare shi, ba yau ya fara ganin ta haka ba, amma haka ya sake baki yana kallon ta. Kallo na mamaki. Haka ya sake baki yake kallon ƙirjinta tamkar wani solobiyo da ke matuƙar ɗaukar hankalinsa. Sosai yake son breast ɗinta, komai nata ya bayyana.
Ya bayyana kansa a cikin rigar. Da yake rigar irin mai naɗin nan ne, wani irin yawon ya haɗiye sa sakamakon. A lokacin da ta ƙaraso dab da shi ta zauna a cikin jikinsa, hannu ta sanya ta saƙalo wuyansa, kanta ta ɗaura a kan ƙirjinsa. Cikin wata iriyar murya mai sanyi ta ce, "Kamar yadda bana da kamar ka a duniyar nan, haka bana da bakin da zan yi maka godiya. Na gode sosai, ka taimake ni, ka kuwa taimaka wa iyayena. Ban san da me zan biya ka ba. Ka bani kulawa a lokacin da nake tsananin buƙatar sa. Ka ƙaunace ni da zuciya ɗaya, ka so farin ciki na, ina son ka sosai, ina kuma alfahari da kai a koda yaushe. Na gode sosai." Hannunsa ya sanya ya rufe mata baki haɗe da girgiza kansa. "Kada ki ce haka, my princess, kin wuce haka a wajena, kin cancanci na yi miki komai a duniyar nan. Bana son godiyarki, inna da babba iyayena ne nima, saboda haka babu wani godiya da zaki min, soyayyarki ce ta sanya hakan. Ina son ki, Zara." Yana ƙare magana yana mai jifanta da wani irin kallo. Murmushi ta yi domin ta fuskanci ma'anar kallon da yake yi mata. Hannu ta sanya ta zuge zip ɗin da ke gaban rigarta. Take kyawawan breast ɗinta suka bayyana. Har wani juyawa ya ji kansa ya fara yi a lokaci guda. Ɗago tsumammun idanuwansa ya yi ya kalli fuskarta. Idanuwanta ɗaya ta kashe masa, ɗagowa ya yi ya ɗaura ta kan cinyarsa, a hankali ya cusa kansa cikin ƙirjinta. Wani irin numfashi su dukkaninsu suka sauke a lokaci guda. Cike da natsuwa ya sanya harshensa yana mai lasan kan nipples ɗinta kamar wanda ya samu alawa. Cike da salo ta nutsa hannunta a cikin gashin kansa tana mai yi masa wani irin abu. Lokaci ɗaya suka soma sucking ɗin breast ɗin. Sai da mata ji numfashi ya soma seizing, kukan shagwaɓa ta sanya masa lokaci ɗaya da ya raba ta da rigar jikinta. Wannan kukan da take yi masa shi ya sanya shi ƙara ficewa a cikin hayyacinsa. Gaba ɗaya Zara ta gama gano rauninsa. Da zaran ta soma wannan kukan shagwaɓan nata susucewa yake. Wutar sha'awarta ne ke sake ruruwa a cikin jikinsa. Kwantar da ita yayi flat akan gado haɗe da soma bin kowane sashi na jikinta da hot kisses. Sai sauke wani sexual erection sound yake. Lokaci guda idanuwansa suka rikide daga farare zuwa ja. Wani irin sha'awar da ke ƙara azalzalansa. Bakinsa ya ɗaura a kan nata haɗe da lalubo harshensa ya soma sucking. Take ita ma ta soma mayar masa da lokaci guda suka fara ma slowly haka yake finger yana mai ƙara tsotsar laɓanta. Duk ya biya Zara kawai sai da mata sakar masa kuka gaba ɗaya gigi bata wani bari ma sun ga wani abun nan ba. A haka dai shi kan babban burinsa. A hankali ya ja bargo ya rufe musu dukkaninsu jiki. Ɗaki ne ya ɗauki shiru, babu abun da ke tashi sai sautin numfashinsu da ke sauka akai-akai. Babu ma kamar su Dr. Sadiq da yake abu kamar zai shiɗe, da alama dai Zara ta wulla shi cikin duniyar wanda ya matuƙar zautar da shi. Da wani irin zazzaɓi ta wayi gari a jikinta, ga kuma wani irin ciwon kai mai tsanani da ya riske ta har ta kai da ƙyar ma take iya ɗaga kanta. Gaba ɗaya Dr. Sadiq ya ruɗe, sai wani tarairaya haɗe da shagwaɓa yake yi mata. Magani ya bata da ƙyar ma ta iya sha, ta taɓara kawai dai take ta yi masa. Zama ya akan gado haɗe da jawo ta jikinsa. A hankali yake shafa lallausan gashin kanta, cike da tausayawa yake kallon ta. Cikin yanayi na lumshe idanuwa haɗe da sanyin murya ta ce, "Ya kamata a ce ka fita ofis, lokaci yana ta ƙurewa fa. Ban jin zan iya tafiya ko ina na barki a cikin wannan halin, Zara." Ya faɗi haka murya a raunane. Murmushi ta ƙaƙalo haɗe da ƙoƙarin ɓoye ciwon nata ta ce, "Ni fa na ma ji sauƙi, yanzu ma bacci nake so na koma." Mm mm, ban yarda ba, ban yarda ba, wayo wayo. Ni dai kan zan zauna da ke, gashi ma kin ƙi ma yadda ma kuma na gwada ki ma na ga me ke damun ki. Ha, ba zan tafi ba. Dan Allah ka shirya ka tafi ofis ka ji, sannan ni dai kan bana son ka gwada ni. Ciwon kai ne fa da zazzaɓi kawai ke damuna, kuma na san sanyin AC da ya buge ni nan ne daren jiya ya haifar min da hakan. A ɗan shagwaɓe ta faɗi haka tana mai wani narkar masa da idanuwanta. Hannu ya sa ya shafe kan kumatunta cike da tsananin ƙaunarta ya ce, "Baby, jiya da dare fa na matsa miki ko? Ki haƙuri kin ji, wallahi idan na tare da ke ba na son abin da zai raba ni da ke, shi yasa. Da wannan ɗumi da kuma daɗin naki ba na son abin da zai raba ni da shi, kin ji? Dan Allah ki min afuwa. Idan na takura ki ba na jin daɗi ni ma, kin ji?" Ya ƙare magana yana mai kama hannuwansa da hannunsa, alamar ma wai yana roƙonta ta yi masa haƙuri akan abin da yake mata na takura. Murmushi ta yi masa haɗe da ɗan juya masa idanuwanta, duk da ba ta jin daɗin jikinta, amma halin nata na son ɗaukar hankalin nasa na nan. Babu wani matsayin matsa min da kai. Babu wani matsayin da za ka yi ne wanda zai kasance ka matsa min ne. Kuma ma ai kawai dai kana sa ni nishaɗi ne. Ta faɗi haka tana mai ƙara faɗaɗa murmushinta domin dai tunawa da daren su na jiya da ta yi. Hakan kuwa ya sa ta ji wani sanyi a cikin ranta.
Murmushi Dr. Sadiq ɗin ya haɗe da kamo dogon hancin ta ya ɗan ja kaɗan. Ni dai kan ban san yaushe ma Zara na ta zama haka ba. Wannan shine na koyar da ke, kin fi ni iyawa. Fuskarta ta cusa a cikin ƙirjinsa haɗe da ɗan mutsitsina kaɗan, ɗan mutsitsina shi kaɗan cike da sabon shugaba ta ce, To ba kai ba ne ka sabar min da hakan, har ma kuma ni yanzu ka ce wai na fi ka? Kuma ma kina jin daɗi na hako?" Ya tambaye ta yana mai kafe ta da beautiful eyes ɗinsa. "Eh mana," ta bashi amsa ko kunya babu. Murmushi kawai yayi yana mai mamakin ta, lokaci kankani ta sauya, yana son haka kware, baya son macen da za ta nuna tsananin kunyarta a gare shi, musamman ma idan aka zo wannan ɓangare, wato ɓangaren wancan abun. Gaskiya jiya ya ga salo iri-iri a wajen Zara, har sai da ma ya kusa shiɗe mata. Tunanin me kake ne wai?" Ta tambaye shi ta hanyar katse masa tunanin da yake. "Ina tunanin yadda zan karɓi abun daɗi na ne anjima." Ha, ya faɗa yana mai kashe mata idanuwansa ɗaya. Haƙorinta ta sanya ta ɗan danne laɓanta na ƙasa kaɗan. Kashe masa nata idon ita ma ta yi. Dariya ya kawai haɗe da miƙewa tsaye yana cewa, "Wayyo Hajiya Zara za ta lalata miki yaro." Dariya ita ma ta yi haɗe da mai da kanta cikin bargo. Tsab ya shirya kansa cikin wani navy blue suit mai tsananin kyawun gaske wanda ta ƙara bayyana hasken fatarsa. White packing shirt ya sanya a cikin ya white shirt ya sanya a can ciki, yayin da necktie ɗinsa ya kasance navy blue color. An kuma ɗan yi masa ado da ɗigon fari-fari. Italian ballet shoe masu kalan suit ɗinsa ya sanya a kafarsa. Take ya sake fitowa ɗas da shi. Agogo da ke ƙoƙarin ɗaura a tsintsiyar hannunsa ya juyo da kallonsa zuwa gare ta. "Baby, baby," ya kira sunanta cikin wani irin slow sound. Zara da idanuwanta ke lumshe ta amsa ɗan murya a kasalance. Takowa ya ƙaraso cikin jikin gadon, haɗe da rankafo da kansa daidai saitin fuskarta, bakinsa ya ɗaura akan kumatun ta haɗe da manna mata kiss. Hannunta ya kama ya shiga murzawa a hankali. Bude idanuwa ta ya haɗe da sakar masa wani murmushi. "I love you," ta faɗa murya mai kama da raɗa. "I love you too," shi ma ya maida mata da amsa cikin muryar raɗa kamar yadda ta yi masa. Zama ya shiga shafa kanta, cikin mintuna kaɗan ya ji saukar numfashinta na fita a hankali, alamar ma to ta yi bacci. Gyara mata kwanciyar nata ya haɗe da rufe mata jiki da blanket ya rufe mata, kissing ɗinta ya yi akan lips ɗinta, kana ya miƙe tsaye, wayarsa da kuma jakar ofis ɗinsa ya ɗauka, kana ya fice daga ɗakin. Sabuwar motarsa ƙiran 4MATIC black color ya shiga, mai gadi na buɗe masa gate ya cilla motar kan titi, tafiya yake shi kaɗai yana zuba murmushi. Sosai ke tsananin son matarsa, yana jin ƙaunarta har cikin ransa kuma da farin ciki. A duk sanda yake tare da Zara ya san yana son Zara, amma bai tabbatar da cewa ƙaunarta ta yi masa babban kamu ba sai da ya aure ta. Ji yake idan babu Zara tare da shi rayuwarsa ba za ta taɓa yi masa daɗi ba. Son Zara ya mamaye gaba ɗaya kusurwar jikinsa, yana kuma matuƙar sake jin daɗi idan ya hango soyayyarsa da ke kwance a cikin idanuwanta. Ya san yanzu kan ma ya soma samun soyayyar matarsa, duk da har yau ya san akwai wani abu na soyayyar Zaid da ke shimfiɗe a cikin zuciyarta. Amma a sannu komai zai washe, zai zamana shi kaɗai ne tauraron da ke haskawa a cikin ruhinta. Allah sarki masoya masu sauraro, na san har yanzu akwai wasu da yawa daga cikin ku waɗanda ma suke fatan Zara ta koma ga Zaid, amma ina son ku fahimci wasu abubuwa da dama. Ba komai ba ne a duniya fa idan kana so kake samu. Ba komai zai zamana a ce ka same shi ya zama naka ba, sannan kuma ba kowace soyayya ba ce take samun cikar burinta. Haƙiƙa Zaid son so yake yi wa Zara, haka kuwa Zara ita ma tana son shi, amma kuma bai zama dole a ce sai sun mallaki juna ba. Idan Zaid bai rasa Zara ba, ta yaya kuke tunanin zai koyi sawa zuciyarsa dangana? Idan bai rasa ta ba, ta yaya kuke tunanin zai ɗanɗana, zai daina banzatawa kansa? Sannan zai daina banzan tunaninsa da tinƙahon sannan da ke yi a koda yaushe ya zama ruwan jiki da kuma komai da komai nashi, na cewa baya neman abu ya rasa. Shin kuna kallon ba zai tabbatar da cewar shi ɗin baya nema ya rasa ba? Rasa Zara yana ɗaya daga cikin ƙaddarorinsa wanda Allah ya tsara masa rayuwarsa za su fara da shi. Zai haɗu da shi dolensa ko yana so ko baya so, wato sai ya rasa Zara. Ya ce ba zai taɓa iya rayuwa ba idan babu ita, amma kuma sai gashi cikin ikon Allah duk jinyar da ya yi Allah bai ɗauki rayuwarsa ba saboda kwanansa bai ƙare ba. Kada ka ce idan babu wani ba za ka iya rayuwa ba, da yawa masoya suna cewa idan har suka rasa abun son su to ba za su iya rayuwa ba. Tabbas so gaskiya ne, amma kada ki ce mutum baya mutuwa in har lokacinsa bai mutu ba, wato idan kwanansa bai ƙare ba, ba zai taɓa mutuwa ba. Ku yi haƙuri team ɗin Zaid, Na san yanzu kuka ji wani kala, sai dai kuma babu amfanin nuna son zuciya idan har na ba wa Zaid auren Zara. Hakika na yi babban son kai da kuma na zuciya, shi kansa Zaid ya faɗa cewa sam bai dace da Zara ba. Kada ku manta da girma irin na aikata laifin fyaɗe, wanda ya yi maka fyaɗe sam bai dace da ka ci gaba da rayuwa da shi ba, saboda yawancin son zuciya ne ke jawo hakan. Sannan kuma a koda yaushe yin abun da ya dace shine yafi. Son zuciya da kuma bin umarninta yana haifar da ɗan da na sani mara misaltuwa. Allah ya raba mu da aikata abun da za mu zo muna yin da na sani, amin. Zaid gaba ɗaya ya sauya, ya zama wani silence da shi, baya hayaniya ko kaɗan. Kwana 2 kenan yau baya gida, yana can guest house ɗinsa yana jinyar kai da zuciyarsa. Sosai yake karatun Alkur'ani mai girma babu dare babu rana. Hakan kuwa sosai ya haifar masa da salama a cikin zuciyarsa. Sai dai kuma duk wani bugun numfashi da na zuciyarsa tare suke tafiya da soyayyarta. Ƙarya yake, shi ya sani ƙarya ne soyayyar Zara ta fita a cikin zuciyarsa lokaci guda. Bai san wani irin kalan zazzafar soyayya yake mata ba. Zaune yake akan kujera ya lumshe kyawawan idanuwansa, sallaman Abid ne ya karaɗe cikin falon. A hankali ya ware idanuwansa akan Abid ɗin. Murmushi Abid ya sakar masa haɗe da ƙarasowa wajen da Zaid ɗin ke zaune zauna. "Namijin duniya," Abid ya faɗa yana mai dafa kafaɗan Zaid. "Namijin duniya na anti mami wacce ma ba." Murmushin ƙarfin hali Zaid ɗin ya haɗe da dasa haƙori ya cije labbansa. Girgiza kansa kawai yayi yana mai tunano rayuwarsa ta baya. "Yaushe ka fara shan magani ba tare da an tursasa ka ba?" Abid ya tambaya yana mai duba magunguna da ke zube akan wani tebul da ke aje a gaban Zaid ɗin. Kai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, kasancewar kawai dai mu haɗa littafi na gaba wanda labarin ya ɗauko gangara mun kusa ƙarewa, amma fa ba nan kusa kusa ba, za mu kai kaman guda 8 ko 10 nan gaba.